Sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Masu Kuɗi. Mallakar Ummu Sadiq, tare da ni Khadija Bashir Daɓai. Haka za ku gani ku bari kun maida namiji kamar wani macen hurul ini, kowa sai rububi yake. Dan Hami Muktar kuwa tura ƙofar falon yayi da sallama a bakin shi. Mansura na zaune gefe guda kan manyan kujerunta. Amsawa ta tana dukar da kanta. Shigowa ya ƙara sai yana mamakin haɗuwar falon. Kafin ya sauke idonsa kan wadda tafi falon haɗuwa, duk da akwai mayafi babba a jikinta, hakan bai hana shi ganin fararen hannayenta ba da suka sha jan lalle. Ga ƙafarta ma nan faratas da ƙunshi haɗaɗɗe. Zama yi a kujerar da take yana faɗa, "Sannu da zuwa baƙuwa, sai kuma aka yi haka. Ta yaya kika amince da auren wanda baki sani ba, baki da tabbas da yadda zai karɓe ki, kika biye wa ƙuruciyar Mansur?" Ɗan murmushi mai sauti ta yi. "Na san ɗan uwana ba zai kai ni inda ba za a karɓe ni ba, kuma ya san za ka karɓa, shi yasa kai ma ya maka hakan." Numfashi ya sauke a hankali, "Haka ne kuma, amma kin san ina da mata?" "Na sani." "To madalla, menene sunan matar tawa?" "Mansura." "To fa, ki ce sunan naku ma wajen ɗaya da ɗan uwan naki." "Eh, haka ne, amma ni ma fa na taɓa aure har ina da yaro shekararsa 7. Babansa ya rasu, Allah ya ji kansa, amma yana ina yaron?" Ya faɗa yana dudduba falon. "Ki ce ina da ɗa ni ma." Ɗago kai ta ta kalle shi, ganin duk yanda ya ruɗe, to ko ba shi da yaro ne. Duk sai ta ji ya bata tausayi, mutum kamar wannan bai da ɗa, ko da yake su matansu ‘yan gayu ne, sun ce haihuwa tana kashe jiki, kuma in kika lalace wai miji zai daina son ki. Hmm, ta ce a ranta, tana juyowa suka yi ido huɗu. Subhanallahi, ya ambata. Gashi dai Balarabe gaba da baya, amma yau ya ga zallar kyau da fari. Tabɗi, ya faɗa a ransa yana tuna Sajida, amma a ƙasar ransa kamuwa da soyayyar farar ɗaya, wato son Mansura. "Ban zo da shi ba," ya ji ta ce. "Me yasa?" "Ba komai, gani nai bai kamata na zo da shi ba, ba tare da mijin da na aura ya sani ba." "A'a, baban shi fa ya rasu, ai yana buƙatar uba, kowa ma zaki aura in mai hankali ne, ai hakan ba zai zama matsala ba. Gaskiya gobe a faɗa mini gidan, zan je na ɗauko sa, ko kuma ɗan uwan naki ya ɗauko mini shi." Ɗan murmushi ta yi akan idonsa. Wayyo, nan ya ƙara tsunduma a kogin soyayya ya ce, "Amarya, gashi ban zo da komai ba, amma a bi ni bashi, kar ka damu, in ma kana buƙatar abinci akwai, sai na baka." Ta mai an ji laushin murya da nuna kulawa, sai ya ce, "A bani na ci, dama yunwa nake ji." Ya barin zance, tashi ya ga ta ya bi bayanta da kallo yana murmushi, amma fa ta ko ina ta yi yake ayyanawa a ransa. Kicin ta shiga, sai ga ta da turan abinci ɗauke da wasu kwanuka masu ɗan karen kyau a gabansa, ta ajiye ta zauna a ƙasa tana zuba masa abinci. Shi ma saukowa ya ta tura masa gabansa. Maƙi kafaɗa ya, "Ni dai a'a, sai dai ki ban a baki da wannan hannun mai tarin albarka kamar yadda nake zato." "Abu mai sauƙi," ta faɗa tana cire mayafin kanta wanda ya haɗo har da ɗan kwalin kayanta, nan uban gashinta ya zubo har tsakiyar bayanta. Sakin baki yana kallon baiwar Ubangiji. Dama ana samun masu irin gashin nan a wannan yankin kamar wata aicena? Dan su ne suke da irin gashinta. Zama ta yi kan kujerar, shi yana ƙasa, ta fara bashi haɗaɗɗen dambun shinkafa mai hanta da nama. Tabɗi, samun wuri tim Sajida. Sami an ji sauyi, an ji daban akan baya, buɗe ciki yayi ta ziri har da ƙari. Bayan ya gama ta bashi zoɓo mai daɗin gaske, sannan ta kwashe kayan ta mayar inda ta bar shi nan, ta dawo ta same shi. Zama ta ita ma ta yi shiru. "Je ki kwanta mana, amma ki yi sallah," ta ji ya faɗa. Tashi ta yi ta shiga ɗakin, ya bi ta da kallo. Dama tana da wankanta, don haka doguwar rigar bacci fara tas ta sa, ta saki gashin kanta. Humra mai ƙamshi ta sa ta musamman ta shafa, kana ta kuma fitowa. "Iko sai Allah," Ammi ya faɗa ƙasa-ƙasa yana binta da kallo har ta ƙaraso inda yake. Shiru yayi ya ga me za ta yi ko me za ta ce. Bai gama tunani ba ya ji ta ja hannunsa har ɗaki, gefen durowa ta buɗe ta ɗauko masa jallabiya sabuwa, miƙa masa ta yi, ta ja shi har toilet, sai da ta kai shi gaban bawon wanka kafin ta fito ta bar shi. Binta da kallo kawai yake yana mamakin wannan wata irin amarya ce wadda ko a tarihi bai taɓa jin irin ta ba. Ruwan wankan ma na musamman ya ji shi, bai san cewa wannan duk karatun ɗansa ba ne take biyawa. Har da ƙari irin na satin ɗin nan, kai ma ka saka naka. Bayan ya fito ya tadda ta kwance ta juya bayan ta can. "Amarya, tashi mana, ai bacci bai ganki ba, baki gode ma Allah ba, ki roƙe shi zaman lafiya. Dan gobe to ki yi tunanin menene zai kawo miki ziyara." Ai dariya ta yi dan ta gane me yake nufi, a ranta ta ce.
Ai ta ma fitila ta ya mace tana da miji kamar kai a ce ba za ta yi kishi ba, ban ga laifinta ba. Amma tunda bata cike aikinta ba, ai dole Allah ya bata wata dama. Saukowa ta yi alwala ta fito saka yi sallah tare da doguwar addu'a, sannan ta kwanta ta bar shi a gun. A tunaninta fita zai yi tunda matarsa bata sani ba, gobe ya dawo. Amma me sai ta ji shi ya zo ansar sadakin da ba shi ya biya ba. Ammi fa ya gane akwai mata, sannan ya gane mata suna suka tara, dan ya bambance tsakanin Sajida da Mansura wadda ta zo masa a bazawara. Lalle rayuwa ashe shi a doɗe yake. Sajida ta ninke shi a gida, ta wa rayuwarsa da baibayi da sunan wai ta ishe shi, duk mata irinsu ɗaya, ashe ƙarya take, tun da gashi ya gani ya kuma ji zahiri. Da asuba fuskarsa washe ya wuce masallaci, ya bar ta ta yi sallah. Mansur kuwa babu ruwansa, yau bacci ya sha abinsa, domin ya danƙara wa ƙofar saki na musamman. Duk kiran da Nabiha ke masa baya ɗagawa kuma yana kallo. Da asuba masallaci ya nufa, a can ya haɗu da amminsa. Kallon sa yana gintse dariya, janyo sa kusa da shi, wai ni kan Mansur yaushe na zama kakanka ne? Dariya ya saki, Amina goshinka ne na ga yana ƙyallin amarci. Salati Amin ya sa ya kai hannu zai kama shi ya zille ya gudu yana dariya. Duk abin da suke Abi yana kallon su yana murmushi. Shi Amma ma sai yanzu ya gansa, kansa ya shafa yana magana ƙasa ƙasa, Allah ya faranta maka kai ma Mansur, ya faɗa yana ƙarasawa gun Abi saka gaisa. Mukutar in ka shirya an jima kan ka fita ka shigo, akwai maganar da za mu yi. Na'am kawai ya ce, kowa ya shiga gidansa saboda akwai raguwar duhu har sannan. Ɗakin Mansura ya nufa, a abin sallah ya same ta tana karatun Alƙur'ani. Haɓa ya kama yana mamaki da jin daɗi, ashe shi ma zai ga wannan ranar a gidansa. Jin shigowarsa da ta ya sa ta dakata, ta shafa addu'arta ta juyo zuwa gare shi. Gaisuwar ma ta musamman ya ganta, nan bai saba ba. Shi ta shajiyar morning da haine gaisuwarta. Ranka ya daɗe, yau Monday ko ban san ƙarfe nawa kake fita ba. Kanta ya dafa. Amaryata, kina tare da dakto ne fa. Dan murmushi ta yi a ranta ta ce, burina ya cika, na auri likita. To ta ce ta tashi sai da ta yi shara sannan ya fito falon ya kwanta, ta ci gaba da gyaran ɗakin, ta wanke toilet kana ta haɗa masa ruwan wanka sannan ta fito ta faɗa masa har zai wuce ta ce, dakto ba komai a gidan ballantana ne maka wani abin ka ci. Ƙanin nawa ya manta. Daɗi ne ya ƙara kama shi, yau shi zai yi breakfast a hannun matarsa kafin ya fita. Anya kuwa duba kicin akwai stove, na san ɗan uwanki da wuya bai zuba ba. Tana ɗan murmushi ta wuce, ba ƙaramin tafiya da ita kicin ɗin yayi ba. Ashe da daddare bata ga komai ba. Store ta duba, Ilai kuwa shaƙe yake da kayan abinci iri-iri, ga ƙatuwar freezer a ciki. Dubawa ta ga duka kayan ruwa da marmari ne a ciki. Mayarwa ta yi ta rufe. Sai da ta kammala ta jera a ɗan ƙaramin dining ɗinta mai kujera huɗu, sannan ta kunna turaren wuta ta shiga ɗaya ɗakin ta yi wankanta ta shirya cikin riga da zani na baƙar atamfa mai golden. Abinka da cikakkiyar 'yar arewa, tuni ta aza ɗaurin ɗan kwalinta ture ka gatsiya, ta sha turarenta ta dawo falon lokacin ƙarfe 8:41 ta zauna a kujera ta harɗe ƙafa. Wani fitinannen ƙamshi ne ya tashi Sajida daga bacci, tana buɗe hanci so take ta ji wani ƙamshi ne daga ina yake ne. Ba dai ta gane ba sai da ta dangana da falo. Mai aikinta ta tambaya ta ce mata daga fannin baƙuwar can ne. Taɓe baƙi ta wuce ɗakinta ta ɗau wanka, ba sallah ba salati sai kwalliya, sannan ta kuma komawa falon ɗakin shi ta nufa. Baya nan, gadon da ta kalla ta ga alamar ba a kwanta ba ma a kai. To yana ina? Ta faɗa a fili. Falonta ta dawo ta tambayi su Jummai, oga bai shigo ba? Juna suka kalla da Mero suka kalle ta. Kai dan ubanku, ina tambayar ku kuna kallo na kamar wata baƙuwar ku. Ki haƙuri Hajiya, ya shigo ya sauya kaya ya fita, amma wancan ɓangaren ya shiga. Suka nuna mata wajen Mansura a tsorace. Kallon wajen ta yi ba tunanin komai ta fita. Shi kuwa kaya kawai ya sa ya koma. A zaune ya ganta kafa a harɗe. Akwai aiki da alama, ita ma ba kan wallasa bace, ya faɗa a ransa. Sallamar ta amsa, ta miƙe ta karɓi jakar hannunsa ta ajiye sannan ta zauna. Shi ma zaman yayi yana janta jikinsa. Dining ya kalla. Sannu da ƙoƙari yar garin amarya. Cikin wani salo ta ce, haba me na sannu kuma, ai aiki na ne yi maka wannan hidimar. Shagala yi da kallonta ganin yadda take sarrafa idanuwanta. Babu sallama ta turo ƙofa ta shigo, ai kuwa ta yi kyakkyawan gani. Mijinta wanda take ɓoyewa ne wajen bokaye da kisa a wajen wata. Bayan jikin ma kana ganin su kaga tsofaffin masoya. Ku ji sharri. Ganin yana niyyar kai bakinsa kan na wata kuma a gabanta yasa ta ƙulla mai uban kira kamar fashewar bam. Mukutar me hakan? Babu koɗar suka ɗago suka kalle ta sai idanuwanta cikin na Mansura.
Faɗuwa gaban Sajida yayi, ta ji wani durum-durum a cikin ƙirjinta. Kai da ya Mukutar aure yayi, amma bari ta tabbatar, in dai kuwa aure yayi kuma wannan ai ta shiga uku, ta mutu ma. Da ƙaraji ta ce, Mukutar, amana ta kake ci? Dama shine ba za ka je a waje ba sai ka kawo mini karuwa gidana. Ke malama dakata, kar ki ƙara haɗa ni da wannan ƙazantar. Ni matar aure ce ta sunna, kin ji ko? Don haka kulle kira na karuwa, in ba haka ba ina barar da mace. Kallonta ta mai kan Mukutar, zuciya da hantarta sai rawa suke. Gaskiya ne ko ƙarya Mukutar? Ta faɗa jikinta na kyarma, fuskarsa yawa tam. Fita nan Sajida ki yi sallama, kin san ƙa'ida ko? Nuna sa tai. Kai Mukutar, tambayar ka fa nake, wace wannan? Matata mana, matata, ta maimaita kawai. Sai ganin ta ya kirab ta baje a ƙasa, dama ya san za a rina, don haka ya ɗauke ta ya kai ta ɗakin ta ya mata allura, sannan ya zo ya ci abincinsa wanda bai taɓa cin irinsa ba. Sajida na can na baccin suma. Mamaki ne ya kashe Mansura, ashe mata ƙaryar kishi suke, ga masu kishi a nan daga faɗar magana ɗaya an suma turƙa shi. Bayan ya gama ya mata sallama ya fita tana masa addu'a. Mansur kuwa ƙarfe 8:30 da minti 5 ya shiga ofis da kwakwar ganin Anti Ninja, amma me bai daɗe da zama ba sai ga Sale security ya shigo da shi da takardar ya miƙa masa. Yallaɓai gashi in ji sakatariyarka. Shukuran kawai ya ce ya karɓa, har zai ajiye ya kasa ajiye abin da yake yayi, ya buɗe takardar. Assalamu alaikum sa, ka tashi lafiya, ya aiki? A yi mini afuwa fa, na ɗauki hutu na wata 2 saboda wasu dalilai da ni ma ban san su ba, iyayena ne suka umarce ni da hakan, amma a mini afuwa, lokaci na cika zan dawo da izinin Allah. Don Allah kana cin abinci, fatan nasara mai ɗorewa a rayuwarka. Farisa Hussein. Ya maimaita takardar ya fi sau abin da ya fi shi, bai ma fahimci komai ba sai sunanta da ya tsaya masa a rai. Ashe ma uwata ce ita. Ajiye takardar yayi ya ci gaba da abin da yake yi. Ga wata yunwa yana ji amma ya kasa tashi, hakan nan a jikinsa yake jin duka babu daɗi, kuma ta tsaya masa a rai, ashe har ta damu da cinsa. Tunda muka tashi mama ta ce malam yana kiran mu, gaban mu ke faɗuwa. Babu jimawa sai ga Umma ta shigo ita ma saƙon mu je din ne, ita kuma saka shige ɗaki da mami dan ta yi wa malam maganar zuwa Maiduguri ya hana, ya ce ga ya gana nan ya isa ai komai ta iya. Jiki saliba muka fita zuwa amsa kiran malam. A ɗakin tsoro muka same shi yana lazimi dan da wuya in 7 ta yi. Da sallama muka shiga muka zauna, kallon mu ya gan mu a firgice, dan murmushi muka gaisar da shi, ya amsa yana gyara zama. Farisa, Farida, ku sani ita rayuwa Allah ke tsara ma ita. Abin da nake so da ku shine ku yi haƙuri a duk inda kuka tsinci kanku, sannan ku rungumi ƙaddara, ku yi wa iyayenku biyayya, za ku ga ribar hakan kuma ba za ku taɓe ba ko ku wulaƙanta insha Allah. Ba doguwar magana na kira ku mu ba. Na ɗaura muku aure jiya, ina fatan za ku karɓi zaɓina, ina fatan ba za ku ji haushina ba. Na muku katsalandan a al'amuran rayuwar musamman ke Farisa. Da sauri na katse shi, haba malam, kai fa mahaifi ne a gona, yanda za ka yi da Farida ba musu, ni ma haka ne, don Allah ka daina wannan maganar, mun karɓi zaɓinka. Malam, daga ni har Faridan, ko ba haka ba Farida? Haka ne Farisa, ai mu sai abin da ka ce malam. Murmushi ya to shikenan, Allah ya muku albarka ya sa ku yi nasara a rayuwarku. Sannan zan sanar muku su turo ƙarshen wata a ɗauke ku, ba na son wani biki, in su za su yi to su bari sai kun je hannunsu sai na gaya wa ummanku kuma sun yarda, don haka Allah ya muku albarka, ku tashi ku je. Da amin muka amsa muka miƙe kamar marasa laka. Su mama kuwa har sun kira anti Gana sun gaya mata, take ta ce mu tau, ai dole yaranta su sha gyara, ta ma gyara wasu bare nata. Shiryawa ummi ta ce mu yi mu tafi. Mu dai ba mu in ba mu in haka muke bin umarni. Kafin mu haɗa kayanmu na miƙe da sauri na faɗa kicin, girgiza kai Farida ta yi don ta san me zan yi. Dama tun dare nake mitar ba hutun ba abincin Samansar. Ƙarfe 9 na gama komai, na kira Sale ya ce zai yi magana a gidansa a zo a karɓa a kai masa, sai ya basa shi kuma. Mama sai da suka yi dariya, wai ina shaka ogan nan anya kuwa zai yi farin ciki da wannan auren? Ni dai taɓe baki nai. Farida na dariya ta ce Allah sarki ɗan uwa, ina ga ko mama daga gidana zan na yin abinci ina kai masa. Duka na kai mata, wallahi Farida ki kiyaye ni fa. Dariya saka yi ta yi, sai ma na yi fushi na tashi na shige ɗaki na ɗibi kayana. Farida na na nan gidan ta ɗiba maka wuce. Su mama suka ce sai sun zo su ma. A kamfani kuwa yana niyyar tashi ya nemi abinci sai gashi an kawo masa. Kuma Sale ne da gani babu tambaya ya san daga ina ne. Daɗi sosai ya ji har ya yi wa Sale dumus ya Fito yana ta yage baki, murna kuwa kamar me. To ya ga kuɗi dumus waɗanda suka fi ƙarfin albashinsa. Barin komai yayi ya ci abincinsa, yau har ci biyu yayi, bai fita ba sai sallah, sannan suka haɗu da su Salman. Na Nabiha ya ji an ce ko bai juya ba ya san waye, don haka sai ya share shi. Suna ƙarasowa Ashraf ya ce, "Wace ce Nabiha? Ai suna da yawa, ko a gidanku akwai ɗaya." Kwashewa Salman ya yi da dariya yana tuna gudun da ya sha nan da ya ga Zainab ta yi kwalliya don Mansur. Labari Salman ya ba Ashraf, nan suka yi ta dariya har Mansur, dan shi sai yanzu abin ke bashi dariya. Ma'aikata sai kallon su suke suna yabawa dan su burge su suke, kai ba za ka ci yaran wasu ba ne. Maganar mitin ya musu, yana so ya yi ƙarin albashi, take duk annurin fuskar Ashraf ya ɗauke kamar kamfanin babansa. To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Masu Kuɗi.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba, ko zan